Darasinmu na yau za mu koyi possessive pronouns. Possessive pronouns. Idan muka ce possessive pronouns, su possessive pronouns pronouns ne wanda suke nuna ownership ko kuma belonging. Idan muka ce ownership ko belonging, muna nufin mallaka, wato ka mallaki abu ko ki mallaki abu ko in mallaki abu ko su mallaki abu ko ku mallaki abu. Wannan su ne possessive pronouns. Ana amfani da su ne domin nuna mallakar wani abu ga wani ko wata ko wasu. Wannan su ne possessive pronouns. Za mu karanta definition nashi, mu ba da examples nashi, sannan kuma mu ɗauki kowane example ɗaya mu bayar da sentence a ƙarƙashin shi domin mu nuna yadda ake amfani da shi a cikin jimla. Possessive pronouns are pronouns used to express possession or ownership. Possessive pronouns are pronouns used to express possession or ownership. Su amfanin su kenan. Ana amfani da su ne domin su nuna mallaka, domin su nuna mallaka na wani abu. Ga sunan kamar haka. Na ɗaya, mine, mine. Na biyu, his, his. Na uku, hers, hers. Na huɗu, theirs, theirs. Na biyar, ours, ours. Na shida, yours, yours. Na bakwai, its, its. Wannan su ne possessive pronouns. Za mu ɗauki kowane ɗaya mu bayar da sentence a kai domin mu nuna yadda ake amfani da shi a cikin jimla. Na ɗaya muka ce mine. Menene misalin mine a cikin sentence? Sai muka ce the YouTube channel is mine. The YouTube channel is mine. Channel ɗin YouTube ɗin nan nawa ne. Channel ɗin YouTube ɗin nan nawa ne. The YouTube channel is mine. Channel ɗin YouTube ɗin nan nawa ne. Sai number two, I think that book should be mine. I think that book should be mine. Ina tunanin waccan takardar za ta zama tawa. Ina tunanin waccan takardar za ta zama tawa, wato ina tunanin tawa ce. Sai misalin his, misalin his. Misalin his, the phone is his. The phone is his. Wayar tashi ce. The phone is his. Wato wayar tarho ɗin ko kuma wayar hannu ɗin, salular tashi ce. Salular tashi ce. Sai misali na huɗu, shi ma a ƙarƙashin his, ya ce those books are his. Those books are his. Waɗancan takardun nashi ne. Waɗancan takardun nashi ne. Sai misali na gaba, misalin hers. The husband is hers. The husband is hers. Mijin nata ne. Mijin nata ne, wato mijinta ne. Mijin mallakarta ne. Sai misali na gaba, misalin hers shi ma ya ce the remaining balance is hers. The remaining balance is hers. Sauran kuɗin nata ne. To sauran balance ɗin nata ne. Sai misali na gaba, misalin theirs, misalin theirs. Sai muka ce that car is theirs. That car is theirs. Waccan motar tasu ce. That car is theirs. Waccan motar tasu ce. Sai misali na gaba, shi ma misalin theirs ne, ya ce all the houses you see here are theirs. All the houses you see here are theirs. Dukkan gidajen da ka gani, dukkan gidajen da ka gani a nan nasu ne. All the houses you see here are theirs. Dukkan gidajen da ka gani a nan nasu ne. Sai misali na tara, misalin ours. Ya ce the music you played on your birthday is ours. Kiɗan da ka kunna a lokacin birthday ɗinka, a lokacin bikin murnar bikin haihuwanka, namu ne. Wato kiɗan da ka kunna a lokacin murnar bikin haihuwanka namu ne. The music you played on your birthday is ours. Sai misali na gaba, sha misalin ours, misali na 10 kenan. Those long blue trousers are ours. Those long blue trousers are ours. Waɗancan dogayen sababbin wandunan namu ne. Sai misali na gaba, misalin yours. Ya ce the tallest black house is yours. The tallest black house is yours.
Dogon gidan nan baki naku ne. Wannan dogon gidan baki naku ne. Sai misali na gaba, misalin yours ne shi ma. The problem is yours and you can solve it. The problem is yours and you can solve it. Matsalar taku ce ko kuma matsalar taka ce, za ka iya magance ta ko kuma za ku iya magance ta. The problem is yours, you can solve it. Sai misali na gaba, misalin its. Misalin its. Google needs to update its privacy policy. Google needs to update its privacy policy. Google, kamfanin Google suna so su gyara tsarin dokokinsu na kariya. Suna so su gyara tsarin dokokinsu na kariya, wato kariya daga masu hacking ko daga 'yan damfara ko daga 'yan leƙen asiri da dai sauransu. Sai misali na gaba, shi ma dai misalin its ne, ya ce my mango tree loses its leaves in autumn. My mango tree loses its leaves in autumn. Bishiyar mangoro na tana rasa ganya, wato ta rasa ganyayyakinta, ta rasa ganyenta a lokacin bazara. Kamar misali lokacin yanzu da muke cikin watan September, kamar misali lokacin September ƙarshe ƙarshen shi zuwa Disamba, a wannan lokacin ne ganyen bishiya yake sassauƙa, take caccanja, wato ganyenta zai bushe ya dinga faɗuwa. So my mango tree loses its leaves in autumn. Bishiyar mangoro na ta rasa ganyenta a lokacin bazara. So a nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi share. Sai mu haɗu da ku a darasi na gaba. Wassalamu alaikum.